Na labari nake ji ke fitowa daga Najeriya yau ɗin nan. An kama katuwar kwantena a Kaduna cike makil da wancan abin din jaki. Kun gane me nake nufi mana ko sai ana muku filla filla? A taƙaice dai an kama wasu bayan Allah sun cika katuwar kwantena cike da tsiraicin jaki guda 10,300 ɗazu-ɗazun nan a Kaduna. Babbar tambayar da kowa yake shine, me suke da wancan abin din jaki suke tara shi haka? Ku biyo ni na baje muku sirrin a fefe. Abin farko da ya kamar kusa shine, a halin yanzu fa jaki na ɗaya daga cikin dabbobi masu tsada a duk duniya. Musamman ma idan ka nufi ƙasashe irin su China da waɗannan abubuwa. Kama daga naman, fatar har da wancan abin. Nama dai kun san me ake da shi, ci ake. Ita kuma fata ana amfani da ita wajen haɗa takalma, riguna da sauransu. Sai kuma bayanin wancan abin. A iyaka binciken da na da tambayoyin da na fa, duk tsiraicin jaki guda ɗaya iya tashi daga 150,000 zuwa 300,000. Kuma ana amfani da shi ne a wani sassa na Afirka da kuma wani sassa na ƙasashen Asia irin su China da sauransu wajen maganin wancan abin. Ba sai zan gaya muku wannan abin ba tare da na ji kunya ba gaskiya. Well, kun gane me nake nufi dai, harkar azarum da kuma dai aka kwanciyar bacci da kuma harkar dai mu'amala auratayya. Ana magani da shi sosai a halin yanzu. Kun ga da mutanen bam sani ba, ga magani a gidanka. Game da na gaya muku, hukumar kwastam sun kama abin nan tun 5 ga watan June, kuma yau nan suka danka shi ga hannun hukuma officially, kuma an kama shi ne akan Kaduna Abuja Express Road. Ba wai jaki da kuma tsashin jaki kawai ake fitarwa daga Najeriya ta barauniyar hanya ba. Akwai abubuwa da dama da ake fitarwa da shi ta barauniyar hanya a Najeriya ba tare da an sanar da hukuma ba. To dai masu jakuna, ku tabbatar da cewa fa yanzu jaki yana da daraja. Allah sa mu dace.